Sai ya ce mana in ma ya buluganna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma. In suka riski kwanakin girma suka tsufa, ɗaya daga cikinsu uwa ce ta yi tsawon rai ko mahaifi ne ya tsawon rai, aw kilahuma ko su biyun gaba ɗaya sun yi tsawon rai kuma suna gurinka a ƙarƙashinka suke zaune, shine Allah ce indaka, a hannunka suke su biyun gaba ɗaya ko kuma ɗaya a ciki, ko uwar ce ko uban ne. To in an same su da wannan, to za ka kar ka lura da hukuncinsu, kar ka lura da cewa ai gidadawa ne ba su san abin da ake ciki ba, kar ka kula da ƙorafinsu da za su yi. Sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kar ka ce da su uffin, kar ka ce da su kash, ko me suka maka, kar ka ce da mahaifiya kash, ko ka ce da mahaifi kash. An ce da akwai kalma da ta wuce wannan kankanta da sai Allah ya hana ɗa ya gaya mahaifansa. Alal misali, mahaifiya ta zo ta ce wance kowa ne a cikin kuɗin nan naka ɗauko a ba wani da wani, ka ɗauko aka bayar, kana da sai ce sake ɗauko kaza a ba wani da wani aka yi, sai ce so nake da Allah ka tashi yanzu tafi kasuwar Kurmi ka je ka siyo min kaza. Sai da ka siyo ka dawo, kana zuwa ci ab aiko ba shi kaɗai nake so ba, ko ma siyo min kaza. Ka je ka sake siyowa, kana da sai ce ab ba shi kaɗai nake so ba, ko ma ka siyo min. In ka ce kash ka faɗi, sai dai ka haƙura ka koma. In dai mahaifa ne, Allah ce la taqul lahumu uffin, kar ka ce da su kash ko ka ce da su afafaira. Ba a yi wa mahaifa ka duk al'alar da suka maka rankwafa, ka yi ƙoƙari ka ci riba, kada shaiɗan da zuciya su kai ka su baro. Wannan ita ce farkon mu'amala, kar ka ƙosa da su, kar kuma ka munana musu. Sannan wala tanharhuma, kar ka kyare su, ka dinga faɗar magana gatse gatse, ka mahaifiya ta faɗa ka ce ke wance kaza kaza, ko mahaifiya faɗa ce wani kafiya kaza kaza. To Allah ce la tanharhuma, kar ka kyari mahaifanka, ɗaya daga cikinsu ko su biyan, ko me suka maka, ko kafi sinizam kuɗi, ko kafi ƙaro na kuɗi, ko kai ne sarkin Santambul, in suna nan ba kowa ba ne kai. Kar ka kuskura ka ɗaga kai ka kalli kana da ko ka faɗi wata magana mai da ƙarfi a gabansu, ko su faɗa ka kyare su, rufe mun baki ba na son kaza. To shi sa Ubangiji ya ja hankalin mu musulmi, bai kamata a same mu da haka ba. La tanharhuma, kar ka kyare su. Sannan wa qul qawlan karima, in zaka faɗa musu magana ka faɗa musu ta girmamawa. Ba a yadda mutum ya ce da mahaifiyarsa wance ba, ya ce da mahaifinsa wani. Mahaifi sai dai baba, mahaifiya sai dai baba. Shi yasa Allah ya ba mu kissar annaba alaihi salam. Ibrahim alaihi salam bai taɓa faɗa sunan mahaifinsa ba sai ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Annabi Yusuf alaihi salam ce ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Duk abin da ɗa zai mahaifinsa sai dai ce da shi baba, mahaifiyarsa sai dai baba. A ƙa'ida mahaifin mutum ko mun karatunsa ba a so ka dinga ce da shi mala, sai dai ka ce da shi baba. Ko haji ya je ko ya je so dubu, kar ka ce da shi alhaji, baba. Mahaifiya ma haka, ko malama ko hajiya, a'a baba. Saboda ƙaulan karima, cewa ƙasa kake, su suka haife ka, su ne sanadin zuwanka duniya. Wannan kalmar kowa ya je ya san suna da minna a kanka, sun maka abin da ba za ka iya biyan su ba.